Ai daga lokacin da mace take jinin haila, to babu ɗawafi a kanta, ba za ta ɗawafi ba. To tunda ba za ta ɗawafi ba, to akwai kuma abin da yake ɗamfare da ɗawafi. Domin abin da yake ɗamfare da ɗawafi akwai salatul mai ɗawaf, raka'atul ɗawaf, wannan guda biyu. Kan nan kuma akwai sa'ayi tsakanin Safa mai da Marwa ga mutumin da zai umara. To macen da take haila ba za ta ɗawafin ba. Ibn Hazamin ne kawai cikin Muhalla ya ce iya ɗawafin ne ba za ta yi ba, amma za ta yi Safa, za ta yi Marwa. Ya ce shari'a ba ta hana ba, in ji shi.
Zahiranci.
Ai a zahiriya da ke domin cewa aka if ali ma ya fa'al haji gaira Allah ta dufi bilbaiti, duk abin da mahajjaci zai ke ya baka ke dawafi. Idan mace ta ɗauko niyyar umara, ta taho za ta yi aikin hajji, ta zo Muzdalifa, nan dai muke zuwa ko ma Muzdalifa kuke naza wannan dai gurin kabaro a wannan Zulhulaifa, ta taho ta zo Zulhulaifa tunda da muke zuwa, ko ta taho Juhfa ko Yalamlama ko Zati Irkin, ina fata inda dai ake ɗauka. Sai ta ɗauko niyyar ta na me na umara a lokacin aikin hajji, ta ɗauko niyyar umara, to kuma sai tana tahowa sai kuma me jinin ya yanke, kuma gabar yin aikin me hajji, to za ta aje wannan me umararta, ba za ta yi umara ba. Domin dama umara ɗawafi ne da kuma sa'ayi tsakanin Safa da me da Marwa, to sai ta aje umararta har sai ta samu mai tsarki. To idan babu, tun da babu lokacin da za ta ƙara yin mai umara, wala Allah lokacin ya mai ya ƙure mata. To lokacin da aka yi 8 ga wata za ta je lokacin tarwiya kenan, za ta tafi Mina, sai ta ƙulla niyyata na aikin mai hajji. Yanzu aikinta zai koma ifradi ba ta matu'i ba kenan, babu yanka a kanta. Duk mutumin da yake ifradi ba zai yanka dabba ba. To shikenan sai ta je ta yi aikinta na hajji. Shi ma duk za ta yi zaman Mina, washe gari ta wuce mai Arafa, ta yi tsayuwa Arafa, kan nan ta wuce mai Muzdalifa, ta kwana a Muzdalifa, kan nan ta je ta yi jifan mai jamara. Duk waɗannan za ta yi su, ba za ta yi ɗawafin ɗakin Allah ba sai ta yi mai tsarki. Amma tun da aikin hajji da sai ta jira sai tsarkinta ya mai ya zo, jinin ya ɗauke, sai ta zo ta yi ɗawafi a ɗakin wa Allah. Ta zo ta yi ɗawafinta, hajjinta ya cika, ba za ta yi umara kuma bayan shi ba. Aisha ce kaɗai manzan Allah ya mata umarni ya ce to shi kenan ki je ki umara, domin ta ce ya Rasula yanzu kowa ya tafi da hajji da umara, ni kaɗai in tafi da aikin mai hajji. Ya ce to shi kenan ki je ki tafi da ɗan uwanki. Sai aka haɗa ta da Abdurrahman ibn Abi Bakar, sai suka je can Tan'im, sai ta ɗauko niyya, sai ta zo ta yi umara. Ya ce to shi kenan za su haɗa a nan abba haɗa. Ina fata an fahimta. Sai ya tafi ya wuce ma gaba, sai aka jira ta, ta je ta yi umararta ta dawo. Manzala ce da shi ke kaɗai aka halatta wannan, kenan ba a halatta wani mai bayan ki ba. Da aka in ta gama aikin mai hajjin, to ba za ta zo da kuma mai umara ba. Duk da akwai maganganu na malamai, wasu suna kallon a'a abin da ya sa aka yadda ta je ta yi wannan umarar, ai sun cika kwanakinsu guda nawa? Uku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana muhajiri ya zauna a garin mai Makka inda ya hijira ya bari bayan nusukin aikin hajjinsa ya zaman kwana nawa? Uku. Amma dai ala ayyi halin ba mu samu na cikin karantarwar sahabbai ba bayan mutum ya gama aikin hajjinsa kuma ya zo ya yi mai ya umara, ba mu samu cikin fi'ilinsu ba. Ina fata an fahimta. To amma idan ta zo da wuri ne, ku gane, ta zo aikin hajjinta ne da wuri, to sai kuma ta je ta ɗauko mai niyya, da ta ɗauko niyya kuma sai ya zama mai jini ya zo mata, sai jinin ya ɗauke kafin yomin mai tarwiya, to za ta ƙara iya mai ɗaukar niyya ta zai ta yi umarta kafin aikin hajji, kan nan ta haɗa da aikin hajji ta yi tamattu'inta ko kuma ta yi kirani. Wallahu a'lam.
Malam, afwan, Bit complications still, kasancewar yanzu akwai time limit na misali jirgi ko wani abu makamancin haka. To wasu matan sukan samu complications da za ka ga al'adar tasu ta wuce kwanakin da za su iya kaiwa su ƙarasa ayyukan, misali a ɗawafin ƙarshe misali. To jirgin su kuma gashi zai tashi. So waɗannan suya nasu zai kasance?
Haka Allah ya ɗora musu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai an yi umratul Hudaybiya, umar ake kiranta.
Na'am.
Manzon Allah ya shiga cikin Makka?
Bai shiga ba.
Bai shiga ba. Allah ce wa in uhsirtum famastaysara min alhadi. Cikin umarar da manzon Allah yana ƙirga umratul mi Hudaybiya, kuma bai je Maka ba, bai ma shiga garin Maka ba, amma aka kira ta mi umara saboda sun yi abin da shari'a ta ce mi su yi. Da haka idan ta tsinci kanta cikin irin wannan mi yanayi, ta tafi ga complication ga sauran, ina fata an fahimta, na yanayin da ta tsinci kanta a kai, kuma ga lokacin da jirgi mai ba za ta iya zuwa ta abin da ba, kuma biza ta yame ya ƙare, to ba ta da option sai ta yi haƙuri ta dawo.
Yanayi.
Allahn da yake ba da ladan aikin mai hajji zai ba ta abin da shi ya ga dama, ba abin da na ga dama ba.
Jawadun karim.
Eh.
Waɗanda suke yin allura fa ta ɗauke jini?
Har gobe ban yadda a yi allura ba. Ni abin da na faɗa shi ne, ku gane umarni, idan Allah ya ce da kai ki sallah ko ki hajji ko ki azumi, in ba ki, in kin yi haila kuma me ki bari, dukkanin fa umarni ne.
Ƙwarai.
Ku gane kin yin azumi idan akwai me haila, shi ma fa me Ibada ce fa mustaqillan bi nafsiha, kuma darajar ba wanda zai samu in ba mace ba, domin ehe mai haila kuma abin da musu ciwo, kar ka ɗauka ba musu ciwo.
Ibada.
Duk mace da take son azumi ta ga in haila ta ɗin nan ya zo, za ka ga abin na musu me haka za su jure. Shari'a ce ta ce kasi ƙin yin akwai lada.
Malam.
Da haka ku gane, eh.
Idza marida al-abdu aw safara kutiba lahu mithlu ma kana ya'malu.
Ma sahihan muqiman. Ka gane, haka Allah ya faɗa. In ka tafiya ma, abin da duk kake yi kake lafiyar kalau, za a rubuta maka. Da haka ba na ba mace shawara wai ta yi wa kanta ne allura ko a yi kaza, a ta tafi kawai.
Allura ko
Sai da su waɗanda suke tsara aiki na me na umara, to dole da masu aikin umara da hajji dole ya kasance mata suna da nasu special me package ɗin, saboda irin waɗannan matsalolin yana iya me taso musu.
Faruwa.
Kuma ita mace issue ɗin hailata sai ita wani lokacin, musamman in ta fara approach ɗin menopause, sai ka kawai yana mata wasa, shi ya zo lokacin da bata mai expecting, kuma sai ya ƙara lokacin da bata expecting. To duk waɗannan aiki ne waɗanda yake su Hajj operator ɗin da na abin nan da kuma umara sauran da Allah su sa mata cikin mai tsari. Amma idan duk an yi wannan tsarin kuma abin ya mai ya ci tura, ta dawo gida, Allah ya hore mata abin da ta yi addu'arta, ta roƙi Allah, kuma insha Allah za ta samu biyan buƙata.
Citira.